Idan matashi zai jajirce ya zama very creative, kirkiran al'amari, sannan da tunani, ko kasuwa aka kawo shi sai ya zama innovative, yana da tunani sabo.
Ita sana'a wata aba ce wacce ke da matuƙar mahimmanci a cikin al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwarsa. A daidai lokacin da ƙasashen da suka ci gaba ɓangaren matasan su suka jajirce akan sana'o'in hannu don su dogara da kansu, wasu daga cikin matasa musamman da ke rayuwa a birane a ƙasar mu Najeriya sun ginu akan raina ƙananan sana'a a matakin farko, lamarin da kan sa wasu daga cikin al'umma daga cikin ƙauyakunmu su yi tattaki daga ƙauyukun da suke zuwa birane su fara sana'a a matakin farko tun daga kan ƙananan sana'a har Allah ya kai su manyan sana'a su ba da mamaki. A daidai lokacin da wa'yancan 'yan birane ke raina sana'an, ba su da wani aiki sai dai a yi zanzaro ana yawo a kan titi. To shin menene illar raina sana'a? Sannan kuma menene mahimmancin jajircewa a duk inda mutum ya tsinci kansa? Mun garzaya lungu da saƙo inda muka ji ta bakin al'umma mabambanta.
Sunana Alhaji Suleiman Muhammad Mutawallan Kurmin Mashi. Kamar yadda ka faɗi, ita ma kalma ce mai zaman kanta. Jajircewa a ƙasa, idan ka kalli ƙasar tamu, kusan yankin kudu sun fi mu jajircewa matasa akan harkar duk da suka sa gaba, suna da focus, ita ce sai sun kai ga samun nasara a kanta. Mun kuma namu matasa na arewaci daidai gwargwado suna yi, amma suna riga malam masallaci, suna zaƙuwa akan a kai gurin da bai kamata a kai ba, wanda komi yana tafiya step by step ne. Sai ka kai step 1, step 2, sannan ka kai step 3. Amma ba ka yi step 1 ba kana son ka kai step 3. To jajircewa yake bukatan wannan, ka yi da haƙuri. Idan matashi zai jajirce ya zama very creative, ƙirƙiran al'amari, sannan da tunani, ko kasuwa aka kawo shi sai ya zama innovative, yana da tunani sabo, me yake tafiya, ka jajirce a kan shi, ya za a in kawo ci gaba kaza. Amma in kullum tunaninka ina tare da mastana, abinda mastana yake yi shi zan yi, so tunaninka is negative. So jajircewa ga matasa tana da muhimmanci a rayuwa, particularly nowadays, halin da muka tsinci kanmu a rayuwa. Arewaci, ƙauyuka, matasan mu na jajircewa, because za ka ga matashi, duk matashi za ka ga manomi ne ba ƙarami ba, zai jajirce sai ya kai ga inda yake so. Amma mu na a tsakiyar gari za ga matasan mu jajircewan yayi karanci, kowa yana son ya samu abin duniya ne da sauri. Shine abin da yake kawo mana matsala.
To kenan ta iya yiwuwa a ce raina sana'a yana ɗaya daga cikin abin da kan karya wa matasan gwiwa, ya zamanto cewa ba su jajircewa a duk inda suka tsinci kansu?
Eh, yana kasancewa haka, da rainawa da rashin jajircewa da rashin kirkira. Ka kirkira abu sabo duk yanda kake, ka yi tunani, tunanin ka ya ringa zama sabon tunani ne. Ka ringa tunani da yanda lokaci yake tafiya, tunanin ka tafiya da ringa lokaci. So matashi yana ganin shi sana'an nan karama ce, ni ba zan riƙe ta ba, kuma da ƙarami ne ake zama babba. Iyayenmu da haka suka yi. Ƙananan abubuwa za ga suna yi, amma suna da focus akan wannan al'amari da su gaba, kuma sai Allah ya sa mai albarka. So amma in ka raina, sai ka ga ba nan ba can. So raini ma shi ma kanshi da rashin ɗaukan abu da muhimmanci shi ma yana kawo wannan downfall ɗin.
Sunana Yakubu Muhammad, wanda aka fi sani da Injiniya Yakubu. Jajircewa wani abu ne wanda ba kowa ke da shi ba gaskiya, musamman a wannan lokacin. Wani zai iya ce ma wani ci ma zaune, sai ya ga kamar yana nufin wai wanda bai da sana'an yi shine ake ce. A'a, wanda kawai shi yana abin nan kawai gaggawa, yanzu yanzu kawai ya za a yi, kawai yanzu yanzu kawai ya abin nan. A'a, yau ka yi, gobe ka faɗi, jibi ka yi, gata ka faɗi, a haka haka ake samun nasara a cikin jajircewa. Ba wai kawai ka yau ka zo kawai shikenan ka yi making yau shikenan ka ai baka jajirce ba, kuma baka fuskanci wasu ƙalubale na rayuwa ba. Jajircewa a cikinta akwai fuskantar ƙalubale na rayuwa, ka fuskance shi ya fuskance ka, a gwabza, ka jajirce, ya gane cewa wannan fa ya jajirtacce ne, to shine zaka samu nasara a rayuwa. To gaskiya jajircewa abu ne mai kyau, kuma abu ne wanda ma dai kawai kusan in ce ya zama mana dole. Yana da gaskiya abin da ya sa muka zama koma baya saboda ƙarancin jajircewa.
Za a iya ma abu, abin da ya kamata ka jajirce ka bi kadin abin. Saboda ƙarancin jajircewan mu sai kawai mutum ya give up kawai. Shi kawai ni ba zan iya in ta wannan, to sai ka ga ana ta cutar mu, ana ta cutar mu, kuma ba ma iya making a rayuwa.
Sunana Aminu Abubakar Ibrahim. Jajircewa gaskiya zuciya ne, a gane, zuciya ne, saboda shi jajircewa abu ne wanda gaskiyar magana ba kowa ba ne ke iyawa. Ka fahimci ni? Zuciya ne. Wani zaka ga Allah ya bashi zuciyar jajircewa, wani kuma Allah ya bashi zuciyar jajircewa ba. To matukar mutum na da jajircewa kuma ya yadda Allah ke yi, zai samu abubuwan da yake so. Sannan abu a cikin maganarka akwai abubuwa wanda na fahimta na kallon abun hannun mai gida kawai kosawa ne wannan. Mutum ya kosa sai ya yi kuɗi, mutum zai kosa sai ya samu abun duniya, mutum ya kosa sai ya zama wani a rayuwa. To kaga wannan abu ne wanda gaskiya shi ma yakan janyo matsaloli da dama. Wannan shine maganar gaskiya.
Yanzu a ƙarshe, kai matashi ne, ka ja hankalin matasa akan muhimmancin jajircewa.
So gaskiyar magana, matasa tsakani da Allah, idan ka lura, kamar yadda na gaya muku a baya, babu wata al'umma ta ci gaba da harkar shaye-shaye, babu wata harka ta ci gaba da harkar daba, babu wata harka ta ci gaba da zaman banza. A tashi a nemi ilimi, a yi sana'a. Wannan ina tunanin musamman sana'a, musamman ina nufin sana'a hannu, tana daga cikin abubuwan take riƙe mutum a duk inda yake kuma a duk inda za ka kasance. Wannan shine gaskiya babbar shawara da zan ba al'ummar mu ta musamman 'yan arewa.
Sunana Abubakar. Na farko, babban kuskuren da mutum zai yi a rayuwa ya kasance baya kishin kansa. Rashin kishin kai shine ka kasa wa kanka wani abu kana jira wani ya yi. Arzikinka naka ne, ba nawa ba ne. Arzikina nawa ne, ko na baka ba abin da zai ma. Duk wanda ka sani ya san abin da yake yi, to ka jajirce a gurin neman naka, a nan taimakon Allah yake. Yau in ka dogara da ni na baka, gobe wa zai baka? Ka ga na lalata ma tunani. Idan na dogara da kai ka bani, gobe wa zai bani? Kaga ka lalata min tunani. Saboda haka duk wanda ya san abin da yake yi, duk hanyar da za ka bi ka gina kanka, ka taimaki kanka, to ka tiye ko da baka taimaki wani, in ka tsarewa kanka mutunci, to ka rage wa gwamnati aiki.
Menene illar rashin jajircewa?
Illar rashin jajircewa, komai da za ka ga ana yi sai dai ka ga ana yi, kai ba za ka yi ba. Hula baka isa ka sa ba, riga baka isa ka sa ba, wando baka isa ka sa ba, sai dai ka ga ana yi. Sannan kai ballantana abu a ce irin waɗannan abubuwan na zamani, yan wayoyin nan da shauransu, to ba ka yi, ina za a yi ma? To saboda haka duk wanda ya san abin da yake yi a rayuwa, ba sai an ce maka wai wane je ka yi ba, je ka yi kawai, ka taimaki kanka, kuma sai Allah ya taimake ka.
Ya ka kalli ɓangaren matasanmu da ke raina sana'a da makomar mutumin da zai raina sana'a ba zai fara ba a matakin farko?
Rashin samun background mai kyau ne. Ka gane, wasu za ka ga iyayen na ba da gudunmawa, za ka ga uban ba wani abu yake da shi ba, amma ya sa wa yaran girman kai na kada su je su nemi nasu na kansu. Ka gane, wasu sana'o'i ana raina su. Ita kuma sana'a da kake gani ba sana'ar rainawa. Yayin da ake kallon ka kana yi kana dariya, wata rana da ka zago ka fiye gidan mutum, sai ka ga an fara cewa sana'a kaza ne fa. To kakka raina sana'a, kuma kakka raina mutum, kuma kakka zama sakare, ka dage ka taimaki kanka, Allah zai taimake ka. Ni a rayuwata na yarda da jajircewa, saboda na san a nan gurin taimakon Allah yake. Kuma ina wa kowa addu'a Allah ya taimake shi, ya sa shi ya jajirce akan neman nashi. Kakka dogara da wani, ka dogara da kanka, Allah sai ya taimake ka. Mutanen ma sun fi son kanka dogara da kanka.
To hakika dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran matasan da ke raina sana'a. Da fatan a duk inda ku tsinci kanku za ku jajirce ku riƙi wa'annan ƙananan sana'a da muhimmanci. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan wannan shafi na Sogiji TV. Ni Abdullahi Musa Sogiji nake cewa mu tara shiri na gaba.